Ɗalibin ilimi ya zamo kawai abun gaɗi ne ya za a yi jidali, jadal, ya yi jidali, ya ringa jidali da malami. Shi ma wannan kuskure ne. Ka je wajen malami don ka amfana da shi, ba wai don ka ƙure shi ba. Je ka in har misali kana gani yana da ilimin, kana da ilimin da ya fi nashi, to ba sai ka je wuri ne ba, je wajen na gaba gare shi. Amma in dai ka je wuri ne, to ka je don ka samu alkhairi, don ka amfana, don ka ƙaru. Su wa'annan ya ba Allah matasan sai suka ce bari sai sun mai jarabawa. Sai suka samu wata kalma, khunfushar. Khunfushar ba ta da ma'ana, kalma ce wadda kawai hada ta an kai kawai su hada harafi da harafi ya ba su khunfushar. Sai suka je wajen malamin, suka ce mashi da Allah muna neman ma'anar khunfushar, me ake ce ma khunfushar? Sai malamin ya ce khunfushar ai wani ganye ne wanda idan dabbobi suka ci shi suna ƙara ruwan nono, suna ƙara ruwan nono. Kun ga asali kalmar ba ta da ma'ana. Ana zuwa har ya mata da irabi, ya mata komai, ya mata ma'ana, ya fassara ta, har ya gano shi ma'anarta, wanda asalin kalmar ba ma'ana gare ta ba. Sun mai ne don su kure shi. Sai ce ai hamma malamai sun mata waƙe suna cewa laqad aqadat mahabbatukum fu'ali kama aqada al-halib al-khunfushari, cewa hamma mawaka ma sun waƙe ta. Sai ce hamma ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi magana, zai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, suka ce dakata, kana yi mana ƙarya mu, amma ba za ka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba gaban mu mu ƙyale ka. Da kace wannan kalmar ma'anarta kaza, asali babu ma kalma a cikin larabci, mu ne muka haɗa ɗan muka zo muka gaya maka, ka ce akwai ta kuma kana son ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To kun ga dan haka dukkanin wanda shi bai da aiki sai a tambaye shi ya ba da amsa, ko da yaushe ko wacce tambaya ya sa amsar ta, sai ake ce masa khunfushari, ana hada shi da wancan abun nan din. To dan haka dai ashe kenan lallai ya kamata ga ɗaliban ilimi mu tashi mu yi iyakacin ƙoƙarin mu mu ga mun nemi ilimi, mu ƙara samun ci gaba a wurin neman ilimi, mu samu malamai. Magabata sun kasance suna alfahari, suna jin daɗi da yawan malamansu. Sai haga mu'jam Tabarani, mu'jam yayi musamman na malamai ne, na je wajen malami kaza na samu hadisi kaza da kaza, na je wajen malami kaza. Sai haga malami guda ya je wajen malami guda, magabaci ya je wajen malami 1000 yayi karatu a wurin su. To kai ɗalibin ilimi wurin malami ne ka yi karatu, littafi ne ka sauke a wurin malamin, mi ka karanta a wuri ne, mi ka karo da shi, mi ka amfana da shi. Shi idan ka zo ka zauna a saman kujera kana iya ba da labarin abin da ka karanta a wurin malamin, kana kuma iya ba da labarin, kana iya amfanar da mutane da ilimin da ka karanta a wuri ne. Dole fa akwai buƙatar wannan. Kun ga ashe akwai buƙatar dole sai mun dage mun tashi mun yi karatu, kuma mun yi karatu ta kowane ɓangare. Akwai ulumul ghaya, akwai ulumul ala, duk akwai buƙatar su. Akwai ulumul ghaya waɗanda suke su ne qur'ani, hadisi, fiqh, wane ne, waɗanda ulumul ghaya ne waɗanda zaka tuke a gare su. Ulumul ala kuma waɗanda za su taimaka maka a wurin sanin waɗannan ilmoman. Kun ga akwai ulumul tafsir ko ulumul qur'an, akwai tafsirul qur'an, akwai wane ne, akwai wanda zai fahimtar da kai alqur'ani, akwai wannan, akwai mas'alul hadith wanda zai fahimtar da kai, akwai usulul fiqh, akwai nahwu, su abun nan, su balagha, su me, wanda za su taimaka maka wajen ganin ka fahimci wannan. Lalle ƙalubale ne ga dukkanin wanda ya ce zai da'awa, dole sai ya yi iyakacin ƙoƙari ne ya fahimci wannan. Ko da yaushe yi ƙoƙari ya kasance kana da malamin da zaka je ka samu wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas, ya ce mafi yawan mutane ba su san su ba. Kun ga ashe kenan idan mafi yawan mutane ba su san su ba, kenan ya nuna akwai wasu mutane waɗanda suka san su, wanda Allah subhanahu wataala ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Ko fa amma alladhina fa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Su wa'annan mutashabihat din ba wanda ya san tawilin su sai Allah. Wasu malaman suka ce a'a, ba na ake wakafin ba, zaka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhun, sai ka tsaya nan. Allah subhanahu wataala ya san ma'anarsu, sannan akwai waɗanda suke da ilimi, tsunzurutun ilimi, waɗanda su ma sun san hukuncin wannan abun nan din, kuma sun san abun da mutashabihat din ke nufi.
Wanda kuma idan ka ɗauko wannan hadisin za ka ga yana taimaka ma waccan fassara ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war rasikhun. Ashe kenan ya nuna kenan akwai malamai waɗanda suka san wannan. A malamai sukan samu saɓani a cikin matsaloli da dama, wanda yana da kyau lalle duk lokacin da ka ji an ce malamai sun samu saɓani, musamman malaman sunna, ka ji an ce malamai sun samu saɓani akan matsala, kakka ce kai malaman nan sun cika rikici, ka ga wai kaza kaza sun samu saɓani akan kaza kuma kaza kaza, kai ƙyale sunan Allah duk mu watsar da shi. Wallahi ba da gangan suke samun saɓanin ba. Akwai abubuwa dalilai da dama da dama waɗanda za ka ga sun sa, wanda Ibn Taymiyyah ya rubutu a littafi akan wannan, wanda ma Sheikh wannan Abdul Muhsin Al-Abbad shi ma ya rubutu akan wannan, akan masail, akan matsaloli na abun nan, sabanin da malamai ke samu da kuma asbab na dalilansu da kuma me yasa suke samu. Kaɗan daga cikin wannan akan iya samu, kun gane, akan iya samun wani hukunci, hukuncin ya zo ya kasance lam yanquluhu illa qalilun minan nas. Ga hukunci ya zo, wani hadisi ya zo wanda ya bayyana wani hukunci, sai ya zamo waɗanda suka ruwaito hadisin, waɗanda suka san hadisin ‘yan kaɗan. Kun gane? Be hukuncin wannan hadisin bai game dukkanin malamai ba. Misali a ce Zamfara ce nan da Sokoto da Katsina, malaman Zamfara sun san hadithin, amma musamman wancan zamanin malaman Zamfara sun san hadithin, malaman Sokoto ko malaman Katsina ko malaman Nijar ko malaman ina ba san hadithin ba. To kun ga wa'annan wanda suka san hadithin za su ba da hukunci akan hadisin, za su yi hukunci akan su sai lalle sanadiyar hadithi kaza kaza, saboda haka hukuncin matsala kaza kaza ne. Su kuma wancan wanda ba su sani ba, su ma za su ba da wani hukunci nasu na daban. To kun ga daga nan an samu saɓani. Kuma su wayancan wanda suka ba da wani hukunci na ban za su kawo wasu hadisan sai su kawo hujja da su, wayanda kila Allah kalle za su yi ishihadi su dora akan wasu hadisan da kuma ishihadin su da sauransu, sai su yi hukunci. Wanda kuma su da adda nassan sahihan sarihan, su kuma sai su ba da su ma hukunci su akan wannan, sai ga an samu saɓani. Sannan kuma akwai kuma lokacin da za a samu hadisai ne guda biyu. Wannan hadisin yayi magana akan halacci, wannan hadisin kuma ya magana akan haramci. Wa'annan malaman wa'anda ke da abun nan akan halacci sai su ce wannan hadisin halal ne saboda sanadiyar wannan hadisin, wannan malaman kuma sai su ce haramun ne sanadiyar hadisi ya magana akan kaza. Kuma sai ya kasance hadisin da ya zo inda ma ake ƙara samun wani abun nan, wani lokaci ba a san tarih ba, ba a san lokacin abun nan ɗin hadithin ba. Misali babu tarihi, domin idan aka ce manzo Allah ya fara magana sannan aka ce wannan magana tashi yayi wacce ne bayan yayi waccan, to sai a ce wannan lalle wancan hadithin, wanga hadithin za a kaddamarwa na baya, saboda shine ƙarshen maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi a cikin wannan hukunci. To kun ga duk lokacin da aka zo aka samu wannan, aka yi ƙoƙarin tarjihi, amkana jam'un lahuma idza ta'adal khususanahuma, amkana jam'un lahuma fayu'tamad. Idan aka samu damar jami'i to sai a jam'in na hadisan. Misali wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce da wannan Abu Ayyub al-Ansari ya ce yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu da mu huskanci al-qibla kuma kada mu bata baya bi ghaidin wala bun. Ko kun ga wannan yayi magana akan hani. Amma Abdullah Ibn Umar ya ce raqitu yawman ala baiti Hafsa, ya ce wani lokaci na hau saman ɗakin Hafsa, fara'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙatar shi, mustaqbil sham mustadbir al-ka'ba, ya ba ka'aba baya, ya ba al-qibla baya. To kun ga wannan wancan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, wannan kuma ba da gangan ba ya hau saboda ya wani aiki sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙata ce. To kun ga ashe kenan an samu ta'arud. To kun ga nan da malamai za su yi saɓani. Wanga malamai su ce to ai idan aka samu qaul da fi'l sun samu ta'arud, to fal qaul muqaddamun ala al fi'l, wanda akwai sharuɗa da abun nan akan abun nan din, duk da idan kada mu ɗauko misalin, duk da idan shi fi'il din ba yana magana ba ne akan, ba yana ƙara fassara wani qauli ba ne, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, ba za ka ce ai aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wajibi ba ne, tare da cewa wannan aiki ne, wancan kuma qaul. Kun ga wannan aikin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa wancan magana, duk da akwai abin da, amma da al'asul idan manzo Allah ya magana kuma aka samu aiki ne, to akan gabatar da magana ta bisa ga aiki ne. Kun ganin sai malamai wasu kuma suka ce a ai bina idan aka samu wannan kawai gida ne, abin nan wuri ne wanda an keɓance shi an mai gini, to mutum yana ai biyan buƙata ta yana a kallon duk inda ya gana ma, amma a sahara ba zai iya wannan ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai yayi shi ne, ya biya buƙata ta ne a cikin haid da sauransu. Duka dai kun ga wannan an samu saɓani. Kun ga amkana jam'u lahum fa yu'tamad, idan aka samu damar jam'i to shikenan sai ayi, wa haythu la fa yuqafu al-amru ila an yadhhara an-naskha bi tarjihin jala. Idan ba a samu wannan ba sai ayi tarjihi, sai ayi tarjihi, a ce ai wannan hadisin ba ingantacce ba ne, wannan ingantacce ne. Mun gane, domin suna cewa qad yakunu al-hadith sarihan laysa sahihan, wa qad yakunu sahihan laysa sarihan, wa qad yakunu laysa sarihan wa laysa sahihan. Wannan matsala suka ce tana yiwa a samu wata matsala, a samu hadisi ya kasance yayi magana akan matsala, ya ga hukuncin ta, amma hadisin ba ingantacce ba ne, kun ga ba zai amfana ba. Ko kuma ya kasance hadisi ya zo yayi magana, amma hadisin sai da ƙyar za ka gane cewa lalle kai istinbatin wannan matsalar a cikin hadisin. Kun ga sahihan ne lakin laysa sarihan, yana kuma idza ma sahihi sarihi. To kun ga ashe kenan sai su ce wannan hadisin ba ingantacce ba ne, wanda ingantacce, saboda haka wannan hukuncin za mu yi amfani da shi ba wannan ba. Kun ga ashe kenan sun jami koko su ga wasu abubuwa, su kawo abubuwan na tarjihi, abubuwa na tarjihi da dama wanda za su rajahar da wannan su ƙyale wannan, ko kuma su yi nasku, an yadhhara an-naskha bi tarjihin jala, sai su yi nasku, sai su ce ai wannan hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi ne sannan ya faɗi wannan, saboda haka wannan wanda ya faɗa daga baya to shi za mu yi aiki da shi, sai a ƙyale wannan. Kawai wancan hadithin na addubba wal hantam wal mukhayya, na mance wancan hadithin, suka ce ai abun nan ne mansukhi ne da hadithin halacci. To kun ga ashe kenan ba da gangan za su zo su ta saɓani ba akan masail. Idan kuma ƙarshe in ta ƙure masu, ta kai ga sun yi iyakacin ƙoƙarin su, shikenan sai a abun nan sai a tawaqquf. Shikenan malami ya ce wallahi ni dai ban san hukuncin wanga matsalar ba, na dai iyakacin ƙoƙari na kasa ganewa. Daga nan kuma sai a dora ga wasu malaman na saman su, ya Allah ya sa sun gano, to in ba su gano ba haka dai, amma dai abun ba zai ɓoye ga kowa ba a ce kowa bai san hukunci ne ba. Za ka iya samu wayan ga sun san hukunci ne, wancan ba su sani ba. To kun ga ashe akwai wannan. Sannan kuma takan iya yiwuwa malamai sun saɓani, a sanadiyar saɓanin su shine ita matsalar ta zo sabuwa ce, matsala ta zo sabuwa ce, kuma ba wata aya ko wani hadisi wanda ya magana akan wannan matsalar. Kawai abin da ake yi kiyasi ne ake yi, sai a ɗauko asul, a ɗauko far, a ɗauko illa, a ɗauko hukum, wanda kowane malami da yadda zai kiyasi ne ya hito ya hitar da wata matsala don ya kiyasin wannan hukuncin sabo. To kun ga fahimta mutane tana da bambanci, kowanne da yadda fahimta ta take da kuma yadda yake da zurfin ilimi da yadda yake da fahimta akan hadisan, irin yadda zai bayani kenan. Da haka wannan zai haramta sanadiyar iyakacin abin da ya fahimta, wannan kuma zai halatta sanadiyar iyakacin abin da ya fahimta ga matsala. Sannan kuma akwai lokacin da za ku samu abun nan a hadisi ya yi magana akan al'amur, ko ya magana akan nahu, ya magana akan wannan abun, ya ba da umarni ko ya yi hani akan matsala. Sai da malamai su yi saɓani, shi wannan haramcin da aka yi magana shi haramun ne na haramci ko haramun ne na karhanci, makaruhi ne abun ko dai haramun ne kai tsaye. Ta nan ma malamai suna yawan sabon saɓani, ko ya kasance wannan wajibi ne, shin wajibi ne na wajabci ko wajibi ne na abun nan wanda ba wajibi ba ne kai tsaye, wajibi ne na mustahabbanci, wanda an ce maka wajibi ne amma ba ana nufin wajibi ba ne na dole sai ka aikata shi. Kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ghusl juma'a wajibun ala kulli muhtalim, wankan juma'a wajibi ne ga dukkanin mai abun nan, ga dukkanin muhtalim, dukkanin wanda ya balaga to wajibi ne wankan juma'a.
Akwai kuma hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan arwalla, cewa ya arwalla ta ishe ka. Kun ga nan ma malamai, wasu malamai suka ce ai tunda manzo Allah ya ce wajibi ne, to wajibi ne, dole ne mutum wanka, dole ne mutum wankan juma'a in bai zo masallacin juma'a. Wasu malaman kuma suka ce a ai ba wanga wajabcin ba wajabci ba ne na abun nan, wajabci ne na mustahabbanci, an so ka aikata ne. To kun ga ashe kenan akwai lokacin ma da za a yi magana akan wajib, wujub, sai malamai su yi saɓani akan cewa shin wannan wajibi ne na abun nan ko ba shi ba ne. Kun ga wannan duk yana cikin dalilin da ke sa malamai su samu saɓani akan matsala. Akwai kuma dalilai da dama wanda malamai suka tattauna akan su, wanda shine dalilan da yasa malamai suke samun saɓani. Ashe kenan duk lokacin da malamai suka samu saɓani akan matsala, kai ɗalibin ilimi abin da za kai yi ƙoƙari ka kalli ina ne yafi ƙarfin hujja. Kada ka ce ni dan malikiya ne, dan haka tunda malikiya ne suka yi magana akan matsalar kawai ni malikiyanci na zan yi, ko da ko malikiya ba ta da ƙarfin hujja. Kada ka ce ni dan shafi'iya ne, misali lokacin da akwai sabanin mazahib, wanga ya ce dan shafi'iya ne, wanga ya ce shi ba shafi'iya ko malik ko shafi'i ba ko wane ne, ba wanda an kai ko mun in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa'annan malaman malamai ne wa'anda suke duwatsu jabal, wanda sun taimaki addini sosai. Amma kuma kada ku manta mutane ne waɗanda suna iya daidai suna iya kuskure. Haka Imam Malik ya ce ana bashar ukhdi'u wa usib fanzuru fi ra'yi fa kullu ma wafaqa alkitab was sunna fakhudhu wa kullu ma lam yuwafiq fatrukuhu. Yace ni mutun ne ina wannan magana Imam Malik ya ce ni mutun ne ina iya daidai kuma ina iya kuskure. Ku duba dukkanin abin da na kawo muku na masail, duk abin da ya daidai da Qur'ani da Sunna ku bi, duk abin da kuma ya saba ma Qur'ani da Sunna ku ƙyale shi. Imam Shafi'i shi cewa ma kawai hadith madhhabi, in sah idza sah al-hadith fa huwa madhhabi, ya ce kawai an hadisi ya anganta ni shi an mazhabata. To kun ga kenan ashe kenan duk lokacin da zaka zo akan ka ji malamai sun saɓani akan matsala, kada ka ce wai in nemi inda ya sauƙi a rukhsa, kawai a ce rukhsa, ai kawai in nemi ina ya sassauci, kawai in nemi sassauci in hada. A ya ce wal khulf in kana fa khudh bil ashali fi an-nahwi la fi ghayrihi fi al-afdali. Yadda Imamu wanda yake cewa Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce duk lokacin da aka samu saɓani to ka ɗauki mai sauƙi, amma kuma wannan ina maka abin da ne a cikin nahawu ba a cikin addini ba. Sashe kenan a cikin addini me ake yi? Abin da fi ƙarfin hujja. Duk lokacin da aka zo akan matsala, kai ɗalibin ilimi, abin da fi ƙarfin hujja je ka yi aiki da shi, ka ɗauka ka yi aiki da shi. Saboda mi? Saboda manzon Allah Allah bai tambaye ka ba, ba wannan malamin ba. To saboda haka shi wannan malamin gwargwado yadda ya kawo maka kalamai na Allah da manzon Allah, gwargwado yadda zaka ce eh lalle ya fi ƙarfin hujja. Gwargwadon kuma yadda ya ka gane shi yana da rauni cikin ɓangaren, gwargwadon yadda zaka ce kai wanga malamin ina ganin hujja ce ba ta, Allah saka mashi da alkhairi, ya yi ishihadi ne yana da lada guda, Allah ya bashi lada guda. To kun ga ashe kenan akan samu saɓani, akan samu saɓani irin wa'annan. Sannan kuma duk lokacin da abun nan ga shi ɗalibin ilimi ya yi ƙoƙari ya nemi asalin, ya nemi abun da yafi ƙarfin hujja ya aikata. Shi kuma muqallid wanda baya da ilimi, wanda ba a son mutum ya zama jahili, ka yi ƙoƙari kun aliman, ka zamo malami. In ka samu dama nemi ilimi har ka zama malam. Kakka ce wai da girma shekaru sun a da shekarunka kana da shekara, akwai wanda sai da ta kai shekara 50 sannan ta fara da Qur'ani kuma ta haddace shi. Imam Ibn Hazm yana da girma ne ya fara karatu. Ashe kenan komi girman ka yi ƙoƙari kai dai ka ne ka zama malami, ƙoƙarin ka zama malami. In baka zama malami ba ka zama ɗalibi. In baka zama ɗalibi ba zama mai saurare. Kakka yadda ka zama na huɗu. Alladhi la yadri wa la yadri annahu la yadri fa huwa himar. Shi bai sani ba kuma bai yadda ma bai sani ba, ya tarkici da shi akan addini, shi ba malami ba, shi ba ɗalibin ilimi ba, ko wajen sauraron karatun bai, amma haka za a zo da shi a ɓangare a tarkici da shi, yana cewa wallahi kaza kaza ne, har ma yana challenge din malamai a cikin social media da sauransu, ba su sani ba, ba su iya ba, ba su fahimta ba. Shi abu na farko kenan na ɗalibi ya yi ƙoƙari ya nemi abin da a gaskiya, ya nemi abin da ya fi ƙarfin hujja. Na ɗalibi kai kuma muƙallid wanda kake baka da ilimin, yi ƙoƙari ka samu malamin sunna, malamin ƙwarai, malamin Allah wanda zai ɗora ka ga Allah subhanahu wataala, wanda ka tabbatar da yana da karatun. Kai ƙoƙari duk lokacin da matsala ta same ka je ka same shi, da zarar baka fatawa akai ka bi shi shi kadai, bi abunka.
Saboda ka mai kyakkyawan zato kuma ka san zai haɗa ka ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hukunce hukunce, ba zai yadda ya kawo son rai ne ba. To da haka idan ya gaya maka matsala shikenan sai ka bi shi, muqallid ne kai, babu yanda za ka yi. Tunda baka iya tacewa ka ce bari in bi sabanin malamai in tacewa, tunda baka iya tacewa yi ƙoƙari ka bi wannan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman ittaqa, ya ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas, ya ce mafi yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman ittaqa shubuhat, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda yayi iyakacin ƙoƙari ne na ganin ya kare kai ne daga wa'annan shubuhohin. Me ake ce ma shubuhohi? Shine abunda baka da tabbaci akan halacci ne ko haramci ne. Duk abunda baka da tabbaci akan halacci ne ko haramci ne ka bashi. Misali, mutum ne ya zo masallaci sai aka ɗauke mai takalma, sai ga wasu takalma yana ganin takalman nan kamar nashi kamar ba nashi ba. Dan dai takalman nan shi dai ya san lalle tabbas kai ya san tabbas lalle takalman nan ba nashi ba ne, amma kuma wanda ya ɗaukan mai takalma shi aje wa'in ga ya ɗauki wa'ancan koko da ya canje ya ga mashi koko da ya, kun ga bai da tabbaci akan wannan. Me ya kamata yi? Ya ba su gaba ɗaya. Faqad istabra'a li dinihi wa irdi, ka ba su gaba ɗaya. Na daga cikin abin da suka ce mutum ne ya zo cikin daji yana tafiya sai ya ga wata dabba an yanka ta, misali irin masu tafiyan nan ƙasa, bai da tabbaci akan cewa shin wannan dabba musulmi ne yanka ta ko arni, an yanka ta ne da sunan Allah ko an yanka ta ne don wani gunki ko don wani abu. Me ya kamata yi? Ya batta. Shine faqad istaba li dinihi wa ardi. Na daga cikin misalin da suke kawowa, mutum ne yana da akwai abun nan Hassana da Husaina wanda aka sha a gida guda, so kuma cikin su akwai wanda aka shayar da shi wanda ke neman auren. Ya je wajen neman auren sai aka kasa gane shin wace ce aka shayar da shi, aka shayar da su tare, tunda duk wanda aka shayar da ku tare haramun ne ka aure ta. Mun gane? Wa akhawatukum min ar-rida'a ko haramun ne ka aure ta. To sai aka ce to dukkanin matan ka ba su gaba ɗaya. Ita ce suke ce muwahil la bi ainihi, idan ka zo ko in ce gida in ka zo to zaka ɗauki guda sai ka bar sauran gaba ɗaya. Sai aka ce to gaba ki ɗaya ka ba su. Me yasa? Saboda baka tabbaci akan su. Da yawa dai ka fahimci duk abin da zaka zo kana kokonto akai ne. Wal ithmu ma haka fi nafsik wa karita an yattali alaihi nas. Duk abin da kake kokonto akai ne baka tabbaci akan halacci ne ko haramci, al asl shine ka bashi. Al asl shine ka bar wannan abun. Ibada ce baka da tabbaci akan cewa baka da wata hujja akan aikata ta, baka da tabbaci akan cewa kila kana son kai wata kalan nafila ce, amma baka da tabbaci akan cewa shin nafilan nan ta halatta ko bata inganta ba, ko ta abun nan ko ta abun da ake so shine ka je ka fara neman ilimi akan ta. Akwai nawafil mutlaqa, akwai muqayyada, akwai kuma lokacin da ba a nafila. Kun ga duk in ka abun nan sai ka nemi ilimi akan lokacin ake yi ko ba a yi koya. In dai ka ga addini ya zo kana son ka aikata wani abu addini baka da hujja akai ne, to ka bashi. Shine al-asl. Akwai kuma asali cikin mubahat, su kuma al-asl al-hil. Wani nama ne ka gani ba ka tabbaci akan nama halal ne ko haram, al-asl shine ka ci abinka. Misali ka zo cikin gari ka dai zaka sayi nama, sai ka fara kokonto, ka wanga nama anya kwata ko da bismillah an kan kashi anya kaza kaza, a shine kawai ka ci abinka. Me yasa? Saboda al-asl hil. Kun gane? Dan haka dai ashe kenan ko da yaushe komi ana mai da shi ga asali ne. Asali cikin ibada shine ana ka sai in kana da hujja. Asali kuma cikin abin da suke na al'ada ne, su kuma kana aikata abun ka. Sannan kuma duk abin da ya shige maka akai, ya shige maka duhu a rayuwarka wanda kake ganin baka da tabbaci akan shin halan ne ka ci shi ko halan ne ka yi amfani da shi ko ya, abin da ya kamata shine ka bar shi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da faman taqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdi. Dukkanin wanda ya guje ma shubuhohi to hakika ya tsira da addini ne kuma da mutunci ne. Ka tsira da addinin ka saboda baka maye ba, balantana ya zama haramun ne ka samu zunubi. Ka tsira da mutuncin ka, takan iya kila ya kasance wannan abu wanda kai, wannan abun gadin wanda kai ya zama kila lokacin da ka zo takalma ne ka gani sai ka ɗauki takalman wani, Sai wani ya ce wallahi ka ku an sace man takalma, sai aka takalma ga kawahunka. Kun ga ko ba komai dai bai kamata kai ba. Kun ga dai ka tsira da mutunci kai idan ka bar wannan abun. Shine faqad istabra li dinihi ardi. Manzo Allah ya ce wa man waqa fi shubuhat, mai sauri saboda lokaci, ya ce wa man waqa fi shubuhat, a duk kuma wanda ya fada mushubuhi waqa fil haram, haƙiƙa ya fada a cikin haramun ko ya kusa ya fada a cikin haramun. Wannan mala ya ce akwai abubuwa guda uku, annasu amamul mushabihat thalathatu adrab. Mutane ɓangaren shigoyi mutane ne kashi uku. Daga cikin su akwai wanda faminhum alladhina yatrukunahu ibtigha'a mardatillah. Daga cikin su akwai wanda kawai da ya ga shubuha shi duk abin da bai sani ba zai bar shi saboda neman yadda Allah, dan bai son ya fada a cikin haramun. To wa'annan su ne shine asalin abin da ake so mutum ya aikata. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman taqa shubuhat, duk wanda ya samu ya tseratar da kai daga wannan shubuhohin, to faqad istabra ila dinihi wa irdi, haqiqa ya tsira da addini ne da kuma mutunci. Daga cikin su kuma akwai kuma wanda man yaqa fil mutashabih min haythu huwa mutashabihun 'inda an-nas la 'indahu. Mutumin da za a zo matsala ce ta zo ta daure mutane kai, amma shi da yake yana da ilimi akan ta bata daure maka ba sai ya fada mata. Kun ga shi ma bai da laifi. Me yasa? San shi yana da ilimi akan ta. Wata matsala ce ta zo wadda za ku ga mutane suna kokonto akan ta, amma shi baya da, yana da ilimi akan wannan abun, sai ya fada mata. Saboda mi? Saboda shi yana da ilimi akan halaccinta ko haramcinta. To kun ga wanne yana da ilimi, yana da abun da zai ba Allah ya ta hujjar da zai ba Allah, dan haka shi bai da laifi idan ya aikata. Amma dai duk da haka malamai suka ce akwai da yawan matsaloli waɗanda ko da ka san su, in dai akwai saɓani a cikin mutane ko ƙila mutane suna iya ganin sai a hankali. Misali mutum ya zo yana, misalin da zan baku, misali mutum ya zo irin wannan al'adar da ake ta Laraba, mutum ya rungumi mata ta, ya rungumi ɗaya ta, ya rungumi ƙauna ta, ya rungumi mai, duka wannan ba haramun ba ne addinanci, ba haramun ba ne. Abun nan ne duka muharim ɗinka ne. In ka dawo ku gaisa, ku gaisa, sumunci juna, duka wannan ya halatta. To amma kuma a al'adar mu fa, kun ga yana cikin abun da mu al'adar mu khawarimul muru'a ne. Idan aka gane ka wannan za a ce kai wani mutumin banza ne, a gane yana wai yana dawowa sai rungume ɗaya te. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haramun ba ne, ba lahi ba ne, ba lahi ba ne. To amma dai me ya kamata din ka bai, Hausa suka ce ana bana halak dan kunya. Wannan abu ne asali ne wanda yake addini ne. Ba shi yasa ba su ce ana barin wajibi ba dan kunya. Shi wajibi ba ruwanka da kunya ko rashin kunya, yi kawai za ka yi wajibi ne. Amma dai shi hala abin da aka ce ba wajibi ba ne, ba a ce dole sai ka aikata ba. Kamar auren kiristan ba haramta maka aikata ba, amma kuma ba a ce maka kuma ka je ka yi ba. Abun nan ne, abu ne wanda in ka yi kila zaka abun nan zaka samu wata falala daban. Ashe kenan me yasa zaka bashi? Zaka bashi ne dan kiyaye mutuncinka da rayuwarka da kuma kiyaye ƴaƴan da zaka haifa. Wannan kuma zaka bashi ne dan mutuncinka da kuma rayuwarka da kuma abin da kake tunanin kila zai je ya dawo da wani abun. Suka ce to ko da a ce mutum, misali mutum ya san hukuncin wannan ba haramun ba ne, to zai bashi ne dan abun da yake tunanin zai je ya dawo na zuban mutunci ne a cikin mutane. Akwai kuma mutumin da shi bai, shi kawai zai ci tubuha gaba ki ɗaya, bai san halacci ba, bai san haramci ba, shi dai kawai fadawa zai ba abun da ya sha mai kai. To shine wannan awqa fil haram, ya kusan ya fada cikin haramun, ko ma ya fada cikin haramun saboda bai san hukunci ba ya fada. Baka san hukunci abu ka zo kawai ka fada a ciki, to kun ga akwai matsala. Domin idan ya kasance haramun din ne, ko dai ba ma haramun ba ne ka aikata, kai laifi. Domin yana da kyau ka san hukunci abu kafin ka aikata. Wala yahillu lahu min wajibu alayhi wala yahillu an yaf'ala al-fi'la wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Ba ya halitta gare shi aikata na sai ya san hukuncin Allah a cikin.
Hal yahillu lahu an yaf'ala fi'lan bidun an ya'lama hukm Allah fi? Sai ce wala yahillu, baya halatta gare shi, dole sai ya san. Ashe kenan duk abin da zaka yi sai ka san hukuncin Allah a ciki. To kun ga kawai sai mutum ya zo ya fada ba tare da ya san wani hukunci ba, shi dai kawai ba abin da sha mai kai. To wannan lalle lalle ko bai fada a cikin haramun, farko dai yayi laifi dan bai san hukuncin ba. Abu na biyu kuma idan ya kasance ma abin haramun ne, kun ga ya fada a cikin haramun, domin an ce ka je ka nemi ilimi ko baka je kan nema ba, an ce in baka da ilimi ka bar shi kuma ka ki bari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai misalta wannan mutumin da wani misali, sai ce karra'i, misali ne kamar makiyayi ne, makiyayi ne yar'a haula alhima, yana kewa a kusa ga gonar wani mutum ne ya keɓance gona ta, sai ka zo kana mai kiwo kusa ga gona, yushiku an yarta'a fihi, ya kusan ya fada yayi kiwo a cikin gonar, ko yushiku an yaqa fihi, ya kusan ya fada a cikin gonar. Kun ga duk lokacin da ka zo kana da shanuwa 20, 30, 50, 100, ka zo kusa ga gonar wani ya je ya gero ne ya taso, abubuwa ne sun taso, ka zo kawai ka zuba mai shanuwa 50 bakin ƙofar gona, kai dai ka san akwai matsala, kuma kai kadai ya za ka yi keɓanta su. Duk wanda ta kuce ta fada ta yi ɓanna, ya za ka yi da ita? Shine kana wanda ke bin shubohi, to kamar mutum ne wanda ya zo yana kiwo kusa ga gonar wani, kaya kusa ya fada. Da wannan ne malamai suka ce duk lokacin da mutum ya keɓance gona ta, yana da gona ta ya keɓance, sai ka zo kawai ka zo ka tara mai shanu bakin ƙofar gona, kuma da gangan, kuma ka san baka iya control ɗinsu, duk dabbar da ta fada ta je ta mai ɓanna sai ka biya shi. Duk dabbar da ta fada ta je ta mai ɓanna sai ka biya shi. Amma kuma wannan idan misali ka je kiwo ne, ka je kawai ka fada cikin gonakin mutane ko kusa gonakin mutane, ka san cewa dabbobinka suna iya fada. Amma idan dabba ce ta kucike daga gida, ta kucike daga gida sai ta je ta ci kayan wani, wasu tun da akwai saɓani, wasu malamai suka ce idan da rana ne ta je ta ci wannan abun, to abun da asali shine mai gona yana nan, shi wannan ba da ganganye ba zai biya ba. Kun fahimce ni? Amma idan da daddare ne, to abun da wajibi ga shi mai dabbobin ya daure, sai bai daure ta ba, sai ta je ta ci kayan wani, shi kuma sai ya biya. Ku bambance abubuwan. Wancan kuma mutum ne wanda ya tara dabbobi ya je kiwo da su, sai je na kiwo kusan gona wani, ya ce in shaku an yarta fi, ya kusan ya fada a cikin gona. Sai malamai suka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna likulli malikin hima, ya ce ku saurara, lalle dukkanin kowane shugaba yana da baki iyakar da baya son a tsallake. Kowane shugaba yana da inda yake mulki, inda ake sa jami'an tsaro a tare, ba a yadda wani ya gito. Za ku ga har a cikin ruwa, iyakokin ruwa za ku ga kariya ake bayarwa. Za ku ga idan kuka je ƙasashe wanda ke da ruwa, za ku ga wasu jirage can suna taya, sai ku ce bakin iyakar ƙasar ne suke karewa. Ba a son har ta ruwa ka wuce ke balantana ta tudu. To kun ga ashe kenan kowane shugaba yana da bakin iyaka. Kai ba ma shugaba ba, ko kai kanka kana da iyaka gidanka, bakin iyakar gidanka, kana so wani ya fada, ba ka so wani ya fada, ba za ka yi fada wani ya fada maka kawai cikin gida ba tare da izinin ka ba. Ashe kenan kai ma kana da hima, kana da bakin iyakacin inda baka son a shiga. Shi kuma shugaba yana da bakin iyakacin inda abba ya son a shiga na gari ko kuma ƙasa. To idan ka yi wannan, idan ka shiga cikin iyakacin wani shugaba, ka faɗo ƙila ka tsallako cikin iyaka ce ba tare da sanin ba, me za a yi maka? Hukunci. Hukunci za a yi maka. Ku gane hikimar da ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan. In ka likulli malikin hima, yana da bakin iyakar da baya son a tsallake, duk wanda ya tsallako za a hukunta shi. To himallahi maharimu, su kuma iyakokin Allah shine abin da ya haramta, in ka tsallako shi ma zai hukunta ka. Kun gane? Shine ala wa inna himallahi maharimu, su iyakokin Allah su ne abin da ya haramta. Idan in ka tsallaka ma shugaba, ko yanzu ne ka hwada gidan wani kawai, yana da dama ya je ya kai ka kotu, ilama a daure ka. Kun ga ya hukunta ka. To yadda baka son a shiga gidanka, ashe kenan kai ma ka kiyaye iyakokin Allah, kada ka shiga mai a cikin iyakoki, domin idan ka shiga hukunta ka zai. Shine ala wa inna himallahi maharim, lalle iyakokin Allah su ne abin da haramta, duk abin da ya ce kai kai, duk abin da ya ce ka bari ka bari, abin da ya haramta ka guje shi.
Da zaran ka tsallaka kuma, daga lokacin ka je kanka cikin halaka, ka je kanka cikin uquba, dan lalle sai Allah ya maka uquba in baka tuba ba, sai dai in ya ga dama ya yafe maka. Sai ya ce ala inna fil jasadi mudgha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hikima sai ya kawo mana wani abu mai muhimmanci a cikin wannan hadisin. Sai ya ce lallai a cikin jiki akwai wata tsoka. A cikin jiki akwai wata tsoka. Idza salahat, idan wannan tsokar ta gyaru, salahal jasadu kullu, dukkanin jiki ya gyaru. Wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, idan kuma ta ɓaci dukkanin jiki ya ɓaci. Domin ita zuciya amirul badanci. Yadda kuka san shugaban ƙasa shi ke mulkin Najeriya ko gwamna shi ke mulkin jiha ta, haka zuciya ita ke mulkin ɗan adam gabaki ɗaya. Duk lokacin da Allah ya sa maka zuciya wankakka ta ƙwarai, ka samu rahatun nafs, ka samu cikakken natsuwa, Allah ya gyara zuciyarka, to ka sani dukkanin jikinka zai samu walwala da kwanciyar hankali. Duk lokacin da zuciyarka kuma take cikin tashin hankali, ka sani ba wata gaba ta wadda za samu kwanciyar hankali, dukkanin jikinka sai ya samu tashin hankali. Da wannan kuma ne malamai suka ce a ce kenan wannan hadisi yana kamar da Hafiz yake, Imam al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa wannan hadithin yana nuna cewa lallai annal aql fil qalb, lalle ita zuciya ita ke hadda, ba ƙwaƙwalwa ba, ba kunya ka hadda ba, zuciya ke hadda. Zaka ji an ce lalle wallahi wani yana da ƙwaƙwalwa, ba ƙwaƙwalwa ce ta yi hadda ba. Duk da malamai suna saɓani akan wannan, amma dai lalle akwai hadisai, akwai ayoyi da hadisai, kamar yadda Allah ya ce wala qad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi, ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata waɗanda ba sa abun nan, ba sa da ilimi a cikin su, ba sa hankalta, ba sa da ilimin da za su tantance wannan. La yafqahuna, kun ga ba sa abun nan, abun ilmantuwa da su. Sannan kuma a wata aya kuma Allah ya ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun, wanda ke da wankakka zuciya. Sai suka ce wannan abun da kuma wannan hadithin yana nuna ashe kenan ita zuciya ita ke mulkin komai, kuma ita ke riƙe da komai, ita aka kaman matsayin so na dan adam wanda take aje mai komai. Dan haka duk abun da ta turo mai shi zai abun nan, sai zai amfani da shi. Ai za ku ji an ce wani wallahi yana da bala'in zuciya, sai ku ji an ce zuciya ta kai shi har ya aikata kaza. Ashe kenan zuciya ita ke abun nan ɗan abu, shi take mulkin ɗan adam, kuma ita ke haddata mai abubuwa. Duk abin da ka haddace ita za ta haddace maka. In ta tashi maka banna da shari, ita za ta turo maka shi ga gabanka, sai ya yaɗu, sai ka ta aikata banna. Haka kuma in ta zamo natsatsa, ita za ta natsar da gangar jikinka, sai ka samu cikakken natsuwa. Mun fahimce ni? Da haka eh.
Yasa wasu ana yanke musu hukunci idan wani aka ce a wani abu ya faru, aka ce wani ne ya an abin da shi kenan, ya san sai wani ya aikata wani.
Eh, saboda
Kuma wani abu shi kuma wani an ka ce ya aikata wani abu, ce kai ba wani ba.
Eh, saboda ai abun nan ɗabi'a da rayuwa, wadda kuma ɗabi'a wadda na faɗa muku takan samo ne asali daga kyawun zuciya da kuma lalacewar zuciya, kamar yadda ce idza salahat salaha al-jasad kullu, ta gyaru to jikinka ya gyaru. Kuma da haka har ma Allah ya kawo cewa abun nan, cewa zuciya tana abun nan, tana da rashin lahiyoyi kala kala. Na daga cikin kalla, Allah ya ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Tsatsa zuciya. Abun da ke kawo tsatsa zuciya shine ma'asu, yawan saba ma Allah. Duk wanda kuka ya doge akan saba ma Allah, to sai zuciya ce ta tsatsa. To ana cewa wani ka ji tsoron Allah ka bari, yana waɗin ka ai mu abun nan a bari insha Allah da mun dan kai wani lokaci ai za mu bari, a bari mu ci kurciyar mu, a bari kaza kaza. In kuma dattijo ne bari sai mun yi qara'i, mun abun nan can ba kuɗi mun kasa yi, yanzu kuma sai mu kasa yi, kuɗi sun samu. Wani ka ji tsoron Allah ka bari, ya ce a ina. Yana cewa abun nan ne fa innahu min alamati shiqaqi wal khidlal dams al basira hatta yahdini Allah. Yace wala la yahillu minni hatta yahdini Allah, wala yaqulu hatta yahdini Allah. Saboda wannan alama ce ta shiqaq, ta tabewa, ta rashin arziki da kuma tabewa da kuma shahewa basira.
Ai ta maka wa'azi haka sai to lokacin da mutum zai zo yana saba ma Allah, to sai zuciya ta a ta mai ɗigo, kalla barrana, wannan digon da za a yi mai a ta mai ɗigo, in digon ne ya taru kai ga zuciya ta yi tsatsa, to za a kai ga lokacin da ko an mai wa'azin bai ji bai ganewa, daga lokacin kuma ya tafi. Akwai taba Allahu ala qulubihim, wanda Allah ke marhi a rufe zuciyar. Wani mutum za ka ga wani mutum da ganne kai za ka gane shi, inda za a ce misali Dujjal ya bayyana, kila kana ma ya cewa kila shi ma Dujjal ne, saboda irin mummunan ɗabi'a ce. Duk da Dujjal an bayyana mana ga ɗabi'a ce ga rayuwa ce, amma dai sai ga ɗabi'a ce ka wani ƙaramin Dujjal. Me yasa? Saboda zuciya ce ta rufe gaba ɗaya. Akwai kuma wanda zaka samu sai ka kai wanga kawai ƙaramin sahabi. Me yasa? Saboda zuciya ta wanka ce, zaka same shi mutum ne wanda za ka ga kawai kamar wani dan, in ka ji ana siffanta sahabbai kaga wannan sai ga kamar ma dai wani sahabi. To dan haka dai ashe kenan mu yi iyakacin ƙoƙarin mu na ganin mun gyara zukatanmu, mun yi ƙoƙarin ganin mun ƙawata su da karatun Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da neman ilimi da sauraron karatu. Wa'annan abubuwan su ke wanke zuciya, musamman karatun Alqur'ani. Mu dage da yawan karatun Alqur'ani, da yawan istighfari, da yawan abun nan, da yawan nafilfili, da yawan abubuwa na alkhairi, to sai Allah ya sa zuciyarmu ta wanku ta gyaru. Amma duk lokacin da muka saba mu zuciyarmu da sabon Allah da banna da lalaci da wane ne wane ne mu ta banna, to lalle ku sani zuciyar mutum za ta lalace. Ƙarshe shikenan ya kai ga zuciya ta mulki ne kuma ta mulke shi ta kai shi wuta. Ina ganin a nan ya kamata mu dakata kasancewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu dalaci, kurakuran mu kuma Allah ya gafarta mana. Ban sani ba ko akwai tambaya ɗaya biyu, duk da kawai lokaci ya ɗan tafi ko? Alaikum salam. Bari ga baba nan ya guri, bari baba ya abun nan.
Kawai inda kai bayanin halal ɗin, in ya zan halal ne mutum ya aikata shi da wajibi. Kenan halal ɗin da wajibi suna da bambanci kenan, saboda wasu sun ce wannan kalmar ta cewa ana barin halal don kunya. Sai suka ce faɗin haka nan ridda ce.
Ridda?
Eh, cewa ana barin halal don kunya. Sai suka ce faɗin haka nan ridda ce saboda suna cewa Allah ya halatta abu, kai ko ka ce ka haramta.
Abin ga kila magana ba ni son ta yi tsawo da yawa, amma amsar taka tana da bangarori da dama, amma dai bari mu dan taba kaɗan. Bangare na farko na cewa abun nan wajabci ko haramci. Shi wajabta abu ko haramta shi yana da bambanci da aikata shi ko rashin aikata shi. Misali ni yanzu dan na ƙi yin abu baya nuna cewa na ce haramun ne, dan kuma na aikata abu baya nuni akan cewa na ce wannan abun wajibi ne dan haka na aikata shi. Dan haka yanzu misali akwai abubuwa da dama, kamar yadda na faɗa muku, akwai abubuwa da dama wanda suke ai halal ne, an halatta maka gaje ka yi, to amma kuma sai ka ba su. Kun gane? Wanga la yu'aqab ala fa'ili, la yu'aqab wala la yuhasab wala yu'aqab ala tariki, shine halal. Kun gane? La yusabu ala fa'ili wala yu'aqab ala tariki. Wanda aikata shi ba zan ya aikata shi ba ne za a bashi lada, wanda kuma bai aikata shi ba shi kuma ba za a ce dan bai aikata shi ba za a bashi zunubi. Ina fata kun fahimta. Abu ne wanda yake kawai abu ne wanda in ka yi shi la alayka wala laka. To sai kasance kuma urf da muru'a da ɗabi'a da abun nan naka na al'ummarka, wannan abun sun kyamace shi. Yanzu misali idan ka ce wannan abun haramun ne, ka ce haramun ne, ko kana itiqadin wannan abun haramun ne, to ka haramta abun da Allah ya halatta. Kun gane? Amma sai ka ce wannan abun ban aikata shi saboda al'umma ta ba sa yi ne, dan haka ban yi shi ba. Shine suka ce al'urf muhakkama. Urf shi ɗabi'a ta ɗan adam ta rayuwa ta society, wani lokaci akan hukunta ta ga abun da bai saba ma Allah ba. Kun gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo mai wani nama na dab ne ko nami, manzo Allah bai ci ba. Aka ce me yasa? Yace saboda Laraba dabo. Yace Laraba ce ba mu ci. Manzo Allah bai haramta shi ba.
Har ma cikin wani sahabbai yake cewa a kawo mai in ci, shi ya ci. Me yasa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai haramta shi ba, amma kuma saboda al'ada su ba su da shi, dan haka baya sha'awa ce. Kun gane? Ashe kenan cewa ana bana halal dan kunya ba ana nufin ba wanda ya ce an ba ya ba halal din ka ba yana nufin haramun ne in ka aikata halal din. Kun gane? Amma babban abin da itiqadin ka shine ni al'umma ta ba ta yi, dan haka dai bari in bashi dan mutunci na da kariya ga abin nan wanda addinace ana son ka kare dan adam ya kare mutunci ne. Yanzu misali, duk lokacin da ka zo sama hanya kana shan rake, ba wanda zai ce maka kayi laifi. Wa in kana al'urf, urf namu na ɗabi'ance namu na ɗan adam na abun nan society namu, a ce a gane ka kana ka zo sama hanya kana shan rake, kaga ai za a karanta ka musamman ga babban mutum. Akwai ƙasashen da idan suka zo huɗu ba sai sun su ka'ida coat suke sawa su sa necktie, sannan su hau saman membari suna ibadallah. Sannan na kai in ka hau membari da necktie da abun nan ka fara cewa ibadallah, kila ko da haka lokata wanda zaka samu kaɗan sun ce malam ya lalace.
Wasu ma da wani zai ce sai su za su yi.
Ta yin su za su yi ba haramun ba ne, kaya ne. Akwai wani ma wanda na san kuskure ne shi kan wannan. Akwai wani wanda ne imamin wanda na gani a wani masallaci a Ghana yana ba da sallah da sarƙa ce, sarƙa. To kun ga munan na wayan kana sa sarƙa haramun ne saboda ɗabi'a ce ta mata, wannan ba yana nufin halal ba ne. Amma dai sa kaya ka sa kaya ka zanzarke, wannan ba haramun ba ne in dai ba su yi can maka da sasannin jikinka ba, kila da tight din da wanda za su abance maka shi kuma wannan hukunci ne daban. Amma al'asul ko inda kaya gasa wani zane, wasu zane suke sawa, wasu su sa kaya, wasu duka wannan ko wani ɗabi'a ce. Mu kuma wani bai ma hitowa da doguwar riga, dole sai ya sa malum malum, so shi al'ada ce, ɗabi'a ce, bai iya hitowa haka nan. Kamar sarakuna ma mutum bai hitowa sai ya sa alkibba. Kun ga wannan duka ana kallon urf ne, ba abun nan ba dan asalin haramcin ba. Kamar yadda kace idan kayi wannan asali ne kana nuna asalin abun haramun ne, to wannan ka haramta abin da Allah ya halatta ne. Lima tuharrimu ma ahalla Allah lak tabtaghi mardata azwajik. Ashe kenan ba za ka haramta abu ba dan yadda kowa, amma da cewa ni ba zan aikata ba, wannan kuma ba zai zamo laifi ba ko kuskure. Ina ganin in dai muka yi haka akwai bangarori, amma dai ina ganin wannan ma zai iya ba da ansa akan wannan insha Allah. Shikenan. Eh, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.